Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na Afirka, Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo Lamido Fulbe, ya yi kira ga ɗokacin matasan Fulani 'ya'yan ƙungiyar da ke faɗin ƙasar nan da su bayar da cikakken goyon baya da haɗin kai wajen ganin an gudanar da dukkanin zaɓukan shekara ta 2023 lami lafiya cikin kwanciyar hankali a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo ya yi wannan kira a wata ganawa da yi da matasan Fulani 'ya'yan ƙungiyar daga sassa daban-daban na ƙasar nan a hedkwatar ƙungiyar da ke Tudun Wada, Karun, jihar Nasarawa. Shugaban ƙungiyar ya buƙaci matasan Fulanin na ƙungiyar da su koma jihohinsu tare da jawo hankula da kuma wayar da kan 'yan uwa Fulani makiyaya akan bin dukkanin dokokin zaɓe da na ƙasa baki ɗaya. Haka zalika kiyaye kansu daga faɗawa tarkon dukkanin waɗansu mutane da ka iya jefa su a cikin rikice-rikicen zaɓe kowane iri a duk inda suke. Alhaji Bello Bodejo ya kuma ja hankalin matasan Fulani makiyayan da su tabbatar da sun je sun kaɗa ƙuri'unsu lami lafiya, su kuma kiyayi dukkanin wata hanya da za a yaudare su wajen shigar da su bangar siyasa ko wasu rikice-rikice, ko da nawa za a biya su kafin zaɓe da lokacin gudanar da shi da kuma bayansa. Matasan Fulanin sun baiwa shugaban ƙungiyar tabbacin yin biyayya ga dukkanin kiraye-kirayen da ya musu, tare da komawa domin isar da saƙon nasa ga sauran 'yan uwa Fulani makiyaya maza da mata da ke jihohi daban-daban na ƙasar nan, domin isar da saƙon nasa ga sauran 'yan uwa Fulani makiyaya maza da mata da ke jihohi daban-daban na ƙasar nan. Ƙungiyar ta Miyetti Allah Kautal Hore dai tana da ɗimbin mambobi masu biyayya a gare ta a ƙasar nan da ma sauran ƙasashen nahiyar Afirka a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo Lamido Fulbe.